Sarki, wallahi har ta sa na yi ƙwalla. Iyayenmu, ku ji tsoron Allah, ku riƙe amanar da Allah ya baku. Ku riƙe amana iyaye, kun san halin ku da 'ya'yanku suke shiga a ƙasa.
Dan Allah Malam, ka taya mu da addu'a game da halin da muke ciki. Allah ya fitar da mu lafiya da muka shigo ƙasar lafiya. Allah ya ba mu ikon tafiya.
Duk labarin da wani zai baka ya ce wai ga abin da ake a Saudiya, so idan idon mutum bai ganin masa ba, wallahi ba zai iya yanke hukunci ba. Kamar yadda ka ce da yawan mata suna lesbiya a Saudiya, waɗanda suke yin aiki sun fi yawa a Saudiya, wanda suke neman halas ɗinsu. Kuma duk macen da kaga ta zo Saudiya tana lesbian, tun da ma ta saba, halinta ne.
Rahoton da wata 'yar uwa ta aiko mana daga ƙasar Saudiyya, tana mai neman a ja kunnen wasu mataye da ke zuwa ƙasar Saudiyya, ta faɗi cewa mata, wasu daga cikin mata sukan je nan suna aikata neman mata, wato abin da ake cewa lesbian, maɗigo. Wannan saƙo ya haifar da kace na ce a social media. Saƙonni masu cin karo da juna daga ƙasashe daban-daban sun shigo mini. Kowanne yana faɗin ra'ayinsa a kai. Gabaki ɗayanmu musulmai ne, addinin mu ɗaya ne, jinsin fatar mu, launin fatar mu ɗaya ne, yaren mu ɗaya ne. Irin wancan kace na ce bai kamata ba. To amma duba da yanayin abin da ya faru, akwai wata 'yar uwa da ta yi magana, ta yi martani akan masu cewa ana zuwa mata mazauna Saudiya 'yan maɗigo ne, suna zuwa su yi maɗigo. Ta yi martani, ta yi raddi, kuma yanzu za mu kunna muku raddin ta ku saurara, sannan kuma mu yi ta'aliki a kai game da wannan batu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, da fata kayan da lafiya kake. Ya rayuwa ya kuma ibada. Na ga rahoto da ka kawo akan mata a Saudiya da kake cewa da yawan mata a Saudiya suna lesbian. Wallahi malam, ba ku san me ake a Saudiya ba. Mu da muke zaune a Saudiya mu muka san me ake a cikinta. Kuma mu muka san yadda ake neman kuɗi a Saudiya. Duk labarin da wani zai baka ya ce wai ga abin da ake a Saudiya, so idan idon mutum bai ganin masa ba, wallahi ba zai iya yanke hukunci ba. Kamar yadda ka ce da yawan mata suna lesbiya a Saudiya. Akwai 'yan lesbian a Saudiya, akwai wanda suke bin maza, amma wallahi ba zan kafara ba. Waɗanda suke yin aiki sun fi yawa a Saudiya, wanda suke neman halas ɗinsu. Kuma duk macen da kaga ta zo Saudiya tana lesbian, tun dama ta saba, halinta ne. Abin da ta zo yi kenan dama shashanci. Idan ta zo ta sami 'yan uwanta, musamman ga su nan suna zama a Jidda, ba ma sa ƙarasowa cikin Makka, cikin garuruwan da ake aikin, sai su samu guri su faka su ci gaba da yin abin da ya kawo su. Amma mu da muke Saudiya, don Allah don Annabi a dinga mana adalci. Wallahi duk wanda ka gan shi ya ɗau ƙafa ya zo Saudiya, ba daɗi ne ya fito da shi ba. Babu ce, in ba don babu ba me zai kawo ka ka zo ka ne wa Larabawa aiki, aikin ma na gida, sai ka tun safe sai ka wuni a tsaye ana sa mutum aiki. Ƙasƙanci, Larabawan nan ba irin wulaƙancin da ba sa mana, amma menene idan muka tuno cewa iyayenmu a Najeriya abincin da za su ci mu muke taimaka musu da shi. Babu abincin da za a ci. Makaranta ta gagare mu, sai 'ya'yan masu kuɗi ne suke yi, mu 'ya'yan talakawa. Sai ya sa muka tashi muka zo Saudiya muke neman halas ɗinmu, saboda menene? Babu wanda zai ce yau yana zai zauna kullum ya dinga ganin iyayensa a cikin damuwa da baƙin ciki. Ka gani ni ban taɓa aure ba na zo Saudiya. Kuma na shigo Saudiya ne saboda menene? Saboda in rufa wa kaina asiri da kuma mahaifiyata da 'yan uwana. Ni da ka gani nan a gurin mamanmu mu uku ne kacal. Sauran da sun rasu, mahaifinmu ya rasu tun muna ƙanana. Sai da 'yan uwana biyu sun yi aure, ni kaɗai na rage daga ni sai mamana. Wallahi tallahi Abu Aisha, sai da ta kai ga abincin da za mu ci ni da mahaifiyata ba mu da shi. To a misali a ce ni ɗin in ni 'yar iska ce, tun a Najeriya zan ci gaba da bin maza. Ina samo mana abin da za mu ci, amma menene? Ni ba zan iya zina ba, ba zan iya kuma abubuwa marasa kyau ba. Wallahi abin da ya kawo ni Najeriya kenan. Labarin da nake baka Wata 2 ya rage in kai shekara 3 a Saudiyya ina aiki, kuma saboda mu tsira da mutuncin kanmu da ni da mahaifiyata da 'yan uwana. Kuma yawancin mutanen da suke zuwa Saudiyya, wallahi kowa da nashi baƙin cikin da ya kawo shi. In ka zauna kana fira da shi, kowa da nashi takaicin. Wani idan yana baka labari, wallahi sai ka mishi kuka. Amma mutane su dinga mana adalci. Wallahi wallahi ana yin lesbian a Saudiyya, amma ba majority ba ne suke yin lesbian ɗin. Waɗanda suke yi ɗin, waɗanda suke aiki sun fi waɗanda suke yi a Saudiyya. Kuma ita dama Saudiyya, mutane su sani, tun shekara aro aro akwai wanda suke zuwa dama saboda su yi wannan abun. Kuma magana da kake cewa na bara, mata suna yin bara a Saudiyya. Amma menene? Suna yin baran ne waɗanda ba sa son su je aiki suka kashe zuciyarsu, su ne suke bara. Kuma ka san akwai mabarata ma tun a Najeriya ma suna yin bara. To ko a Saudiyya ka gani tun da na zo, wallahi akwai gidan da na je na ga 'yan uwana ne 'yan Najeriya, ƙawayena ne, kawai ran Juma'a suka ce wai za su tafi bara. Na ce baran me? Suka ce mu a masallaci ake bara. In zo mu je, na ce musu ni ba za ni ba. Saboda ni ba zan iya, ai wannan ƙasƙanci ne. Kuma in aka je baran ba wani kuɗi ake samowa ba, kuɗi ne suke samowa ƙalilan. Amma yake ruɗarsu saboda wasunsu ba sa so su yi aiki. Amma dan Allah dan Annabi, mu da muke Saudiyya a dinga mana adalci. Wallahi baƙin ciki ne da takaici da rashin kasan dai yadda Najeriya take, to shine ya kawo mu Saudiyya. Kullum wani zubin abin har kuka yake samu. Mutane sun mana kuɗin goro, ku dinga wayan musu da kai. Akwai wanda suke lesbian, akwai wanda suke aiki. Baƙin jini, aure ma akwai wani saurayi na da nake da shi. Yana sona ina son shi, ƴan uwan shi suka ce karuwanci nake a Saudiyya ba zai aure ni ba. Dan Allah a dinga mana adalci. Sannan ka gani maganan aure da ake cewa ai iyaye sun ƙi aurar da 'ya'yansu. Wallahi malam, akwai iyayen da suka ƙi aurar da 'ya'yansu. Akwai iyayen da suna so su aurar da 'ya'yansu babu mijin, ya za su yi? Shin za su ɗau 'ya'yan ne kawai su kai su ce na baka kyauta aure ko mene? Ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan an ce masu kuɗi suna da kuɗin da 'ya'yansu za su yi karatu, mu kuma iyayenmu talakawa fa. Iyayenmu talakawa ba su da kuɗin da za mu yi karatun, ta abincin da za a ci ake yi ko ta mene. Wallahi tallahi malam, lokacin kafin in zo Saudiyya, ka gani da ni da mamana da ƴan uwana sai mun yi wanki, wankau kayan mutane mun wanke musu kafin za mu samu mu ci. Da kuɗin muke cin abinci, muke komai, muke biyan kuɗin haya. Har suka zo su biyun suka yi aure. Da ke mamanmu mace ce mai ƙoƙari, haka ta riƙe mu, aure ma ta ƙi yi, ta ce 'ya'yanta mata ne, ba za ta yi aure ta kai su wani gida ba, ko kuma ta yi aure ta bar mu rayuwar mu ya shiga wani hali ba, ko kuma ta ba 'yan uwan babanmu su kai mu ƙauye, ta san haka za mu tashi ba ilimin arabi ba na boko. Aka ta ƙuƙuta sai da muka samu muka yi secondary school. Shi ko islamiyya alhamdulillahi la fakara. Yanzu a haka 'yar uwata da ta yi aure sabon usai islamiyya biyu take koyar da karatu. Ni ɗin nan da ka gani na fara koyar da karatu ne ma. Na baro na taho nan saboda nawa nake samu. Ka san yadda ake koyar da islamiyya, mutanenmu ba su ɗauki karatun addini a komai ba. 3,000 ne a wata. Baya isa mu yi abin da za mu yi a wata. Nawa muka ci yanda rayuwar nan ta yi tsada, nawa muka kashe. Akwai ranar da mai gidan da muka yi haya, wallahi na kusa in taho Saudiyya, kuɗin ma da zan biya in je Abuja a yi min tofrit ban da shi. Keken ɗinki nake da shi ina ɗinki, sai da na sai da keken ɗinkin. Mun je mun buga mun buga aron kuɗi babu, sai da na sai da shi kafin, da na sai da shi kafin na zo na samu na biya kuɗin. Wallahi wanda muke haya a gidan shi haka ya tsaya a ƙofar ɗakin mamana tana kuka ina kuka. Babu da kuɗin da za mu bashi, sai mun bashi kuɗin hayan shi. Yana tunanin da zan zo Saudiyya kuɗi muke da shi, kuma kuɗin ara muka yi. A bakacin idan na zo na yi aiki zan biya. A lokacin da duk anguwan nan namu wallahi babu alfahari, babu komai. Wallahi ni 'yar Kaduna ce. Wallahi malam kowa ya san mu a wurin zuwa makaranta. Bana taɓa zuwa islamiyya in ci na ƙarshe ko na sai in ci na ɗaya na biyu haka 'yar uwata. Mu mutane ne masu hazaƙa saboda muna da zuciya.
Kuma duk da rashin mahaifinmu da talauci, mun tsare mutuncin kanmu. Wallahi, amma sai ka ga mutane maraya maimakon a taimaka mishi, akwai mutane da yawa a aure shi saboda iyayensu su huta, amma ba za a aure shi ba. Duk wanda zai yi aure, kana gani yanzu ba a yin aure tsakani da Allah, sai an nuna 'yar gidan wace ce, wane ne ubanta, wani irin kaya take sawa. Macen da take tsare jikinta da hijabi, yanzu maza ba sa son ta, ba su ɗauke ta a bakin komai ba. Sai ka ga kai da kake saka hijabi, kake tsare mutuncin kanka, sai a auri masu yawo tsirara guda 100, ba a auri mace mai tsare mutuncin kanta guda ɗaya ba. Sannan za ta iya yawo islamiyoyi 10 a unguwansu, kuma kowa ya san tana da mutunci, kowa ya san tana da hazaƙa, tana da ƙoƙari. A cikin malaman ma a rasa wanda zai ce yana so ya aure ta, saboda a tsare mata mutuncin kanta kar ta faɗa halaka irin aikin da wa'ancan mutanen suke yi a rasa. Fi sabilillahi, a ringa mana adalci da mu da iyayenmu. Wallahi ana son auren ba san, ko kuma idan mutum ya zo ka ce ya turo, ba za ka ƙara ganin shi ba. Dan Allah dan Annabi, mutum ya zai yi da rayuwarsa? Duk da dole a ja hankalin iyayenmu su sassauta tsadar aure, haka su ma mazan dole a janyo hankalinsu akan cewa su rinƙa neman mata su yi aure, mai mata ɗaya ya ƙara. Ato, amma gaskiya gaskiya wasu matan da kaga suna lesbian, wallahi malam, ba wai suna yin lesbian ɗin ba ne a son ransu. Kai da kanka na ji wani magana da kace ita dutse ce. To ka gani, yau tun tana haƙura, tun tana haƙura, ba ta samu wanda zai aure ta ba, tana son auren, har ta samu wata hanya da za ta dinga biya wa kanta buƙata. Allah dai ya sa mu dace ya kuma tsare mana imaninmu. Wallahi kullum na ji ana maganar auren nan yana ci min rai. Mutum bai samu wanda zai aura ba, ya za mu yi? Kullum addu'a muke Allah ya kawo mana miji na gari mai aure. Ni yanzu da nake Saudiyya, in na samu wanda zan aura yake so na tsakani da Allah, na shekara 3 a Saudiyya, abin da zan samu na samu, me zai ƙara zaune da ni? Zan koma gida in je in yi aure. Amma menene, mutum yana tsoron ya koma, a koma gidan jiya. Allah ya sa mu dace. Wallahi duk na gaya maka waɗannan abubuwan ne saboda abin yana ci min rai wani lokaci.
Allah sarki, rayuwa kenan, akwai abin tausayi a cikin al'amarin. Yayin da wata baiwar Allah ta ji bayanin wannan baiwar Allah wacce muka saurara a yanzu, ta fashe da kuka, ta kokanta sosai, ta yi kuka da idaniyarta, tana mai kira ga iyaye da su ji tsoron Allah, su riƙa ɗaukar nauyin 'ya'yansu. A inda ta ba da labarin ma wani zaman da ake akwai ƙasƙanci a ciki. Bari ku saurari bayanan wannan baiwar Allah daga bakinta ku ji yadda ta faɗi yadda ake haɗa mata a wani guri kamar na haya haka, da yawa za su zo su zauna a nan gurin kafin gari ya waye kowa ya sannai. Tana kuka tana bayani akan iyaye maza su ji tsoron Allah, domin ƙin tsayawa su ɗauki nauyin iyalansu shi ke kaiwa ga ma har a samu mace ta bar ƙasarsu ta tafi wata ƙasa neman kuɗi.
Allah sarki, wallahi har ta sa na yi ƙwalla. Iyaye, iyayenmu, iyayenmu, ku ji tsoron Allah, ku riƙe amanar da Allah ya baku. Iyayenmu, ku riƙe amanar da Allah ya baku. Ku riƙe amana iyaye, kun san halin ku da 'ya'yanku suke shiga a ƙasar nan. Wallahi tanka almajiri haka kake yin yawo, tankar ɗan gudun hijira. A ina ake tara mata su kwana a ɗaki ɗaya? Sai gidan karuwai. Amma a Saudiya za ka samu mace, yara, mata aure, wata ma da ciki za ta taho ta zo abin da zai mata kaddara, ga yaro ga ba mai bata kuɗin da za ta kula da shi, kuma dole rayuwar da sai da kuɗi, inda za ka kwana sai da kuɗi, wutar da kake kallo kuɗi ce, ruwan da za ka sha kuɗi ce, wurin kwana kuɗi ne, duk motsin ka kuɗi ne. Amma a turo ka ka taho neman kuɗi, wai a ce ka zo ka nemi arziki, wai wa yake yin arzikin nan? Allah ne fa yake yi, ba fa mu muke yi ba, ku kuke yi ba. Iyaye maza, ni zan fi kira ga maza, ku riƙe gida, ku riƙe matayenku, ku riƙe 'ya'yayenku, ku fita ku nemo ku kawo musu su ci, kar ku tura su wani wuri. Idan kuka shiga kuka ga halin da muke shiga, sai a ɗauke ka a kai ka ba uwa ba uba, in aka kai ka wani wurin wallahi sai ka mutanen gurin abin ne ka tarihin ka, sai Allah da ya san inda kake. Amma ƙarya mutum ko ta na'ura ta gano inda kake. Yawo kake gantali iri iri, ka je gidan nagari, ka je gidan lalatattu, ka je gidan 'yan tsafi, ka je gidan mayu, ka je gidan 'yan kambun baka, babu inda baka zuwa. Amma duka iyaye su kawai kuɗi, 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 kuɗi. Tabbas haƙƙin 'ya'ya a kanku yake iyaye, ba a kan 'Ya'yaye ba. Da kayan ɗakin mai in mutum zai aure ka, ya aure ka haka, in ba zai zauna da kai ba ya haƙura. Kuka mutum ya kasa bacci, ya yi na tsaye, wani sa'in ba abinci baya samu ya ci, mutum ya kukan zuciya na ido duk ya lalace a tsaye. Gaskiya lamarin ƙasar nan sai a hankali. Yawon fita duniya neman kuɗi bai da amfani. Don Allah a ɗora musu su ji, a dinga ƙara wayan musu da kai. Mu dai muna fatan Allah ya taƙaita wannan zama, ya raba mu da shi. Allah ya ganar da 'yan baya. Allah ya hana iyaye bar 'ya'yansu zuwa wannan ƙasashe na duniya. Subhanallah.
Haka kuma ma dai wata baiwar Allah daga dai ƙasar Saudiya ita ma ta yi martani, a inda ta bayyana cewa tabbas akwai matan da suke zuwa wannan guri suke abin da ba daidai ba, a inda ta nemi a ja hankalin iyaye, ta bayyana cewa bai kamata mace ta bar iyayenta ta tafi wannan guri da niyyar neman kuɗi ba. Bari mu kunna muku bayaninta ita ma ku saurare ta ku ji.
Assalamu alaikum malam, magana ta a nan shine game da iyaye da suke bar 'ya'yansu suke tahowa ƙasashe na Saudiyya da haka sauran ƙasashe, da kuma maza da suke ƙyale matayensu, da kuma waɗanda ma ba su da aure kamar haka bazawara ko wannan. Malam, ya kamata a yi wa iyaye magana saboda yawanci suna jefa 'ya'yansu a cikin halaka ba tare da sun sani ba, saboda kawai neman duniya da abubuwa dai haka. Haka za ka ga mutum tun daga lokacin da mace ta ɗauko ƙafarta ta taho daga gidansu ta fito ta taho ƙasar nan ta saɓa dokar Allah, saboda bai kamata a ce mace ta yi tafiya ita kaɗai ba. To tun daga sannan za ta soma taka dokokin Allah har zuwa lokacin da za ta koma gidansu. Haka ake ka zo ka zauna a gaban iyayen da ba naka ba ko kuma a gaban jama'a dai haka kawai kamar zama dai na kanka dai za a ce ka zo ka yi. Haka ka ga mace yawanci waɗanda aka kawo su a zuba musu kuɗi masu yawa waɗanda za a ce sai sun biya dukkan abin da suke buƙata. In makaranta suke so ba za a ƙyale su su yi ba. In sun soma daga gida haka za a wannan a biya musu su taho. Haka ba su ƙarasa ba sai dai kawai su zo su ci gaba da aiki a nan. In kuma ma ba su yi ba ɗin haka za su zo su zauna. Ka ga mutane manya-manya 'yan mata da wannan sun kai sun kawo, amma wasu fatihar da za su yi sallah ma ba za su iya kai ta yadda ta kamata ba. Kuma suna so su yin, amma yawanci iyaye wasu da haka mutanen da suka kawo su, ko kuma yawanci laifin iyaye ko kuma mazan da suke ƙyale matayensu suke tahowa ƙasar nan. Malam, don Allah kai wa iyaye bayani da jan hankali wanda za su fahimta, saboda tabbas kan ana yawanta jin abubuwan da kake faɗa, kuma mun gode da kalar abubuwan da kake mana. Saboda ko mutum ya ce yana so ya koma gida haka ya buƙaci abin da yake buƙata ko aure ko kuma yanayi na makaranta ko abubuwa, yawanci haka za a hau shi da faɗa. A ce wai ya zauna sai ya nemi na kayan ɗaki. To malam, wai nauyin kayan ɗaki nan akan ƴa yake ko kuma akan wa yake ne? Ko kuma a ce wai sai ya sai gida ko ya sai fili. To malam, me ya haɗin mace budurwa ko kuma ba haka mata aure ko wannan da siyan fili ko abubuwa dai haka? Haka ga za ka ga mutum kawai ba abin da yake sai kawai aiki daga nan yayi nan, iya yawo da shanta ko jaka haka sai ka ce za ya tafi almajiranta. Malam, don Allah ka musu magana ko Allah zai sa su fahimta. Saboda yawanci sanadiyyar haka ne yasa suke jefa 'ya'yansu ko kuma maza suke ƙyale matansu suke faɗawa cikin halaka da dukka in ba sa'a ba wallahi ba lallai mutum ya iya hayewa a gaban Allah ba. Saboda tun daga lokacin da mutum ya taho ya tsallake dokar Annabi haka da ya ce kada mace ta yi tafiya haka ba tare da wani wannan ɗinta ba. Tun daga nan mutum zai saɓa wa Allah, zai soma saɓa wa Allah har izuwa lokacin da Allah zai kawo masa wannan ɗin zaman ƙasa ko kuma dai wani abin ya mai da shi gidansu ko wannan. Yawanci wasu suna so su yi makaranta ko haka suna son yin aure ko wani abin, amma yawanci iyaye ko kuma mutane haka son duniya da son abin duniya iya rufe musu ido da suke jefa 'ya'yansu ko wani nasu cikin halaka malam ba tare da sun sani ba. Don Allah a musu magana ko Allah zai sa a dace. Shikenan, mun gode, Allah ya biya, Allah ya saka da alkhairi. Don Allah malam ka taya mu da addu'a game da halin da muke ciki. Allah ya fitar da mu lafiya da muka shigo ƙasar lafiya. Allah ya ba mu ikon tafiya ko kuma Allah ya kawo mana mafita da za mu fita daga halin da muke ciki. Allah ya kiyaye mu. Don Allah ka taya mu da addu'a. Na gode, sai an jima.
Baya ga haka an samu wasu comment daga wasu daga cikin waɗanda suka yi comment a ƙarƙashin posting ɗin da aka yi.
Daga cikinsu akwai wata mai suna Aisha Idris, a inda take cewa, tabbas ni kaina a gidanmu a nan Riyadh ɗin akwai wadda last week ana cikin yi mata kitso na ji tana magana da wata yarinya a WhatsApp, inda take ƙoƙarin jan hankalin yarinyar akan ta bar gidan aikinta, wai ta dawo su zauna su riƙa yin lesbian, har tana ikirarin za ta rinka biyan ta double na abin da ake biyan ta. Bayan ta gama maganar na yi ƙoƙarin mata nasiha, amma sai ta ce min ta yi wai, sai ce min ta yi wai ta zaɓi kunyar lahira akan duniya. Haka wannan baiwar Allah ta aiko da wannan rahoto. Ga wata mai suna Fatimatu Nijar, wato ita 'yar ƙasar Nijar ce, bata goyi bayan waccan magana da ake ba. Take cewa, assalamu alaikum malam, dan Allah kafin ku yada bayani ku dinga bincike. A gaskiya duk wacce ta zo ƙasa mai tsarki ta sa kanta wata harkar banza, to dama halinta ne. Wata mai suna Binta Muhammad take cewa, assalamu alaikum, mu dai tsakaninmu da masu ɓata mana suna Allah ya saka mana. Ni kam kusan shekara ta wajen 3, amma wallahi ban taɓa ganin masu aikata ko zina ba, ballantana ma ɗigo, wal iyazu billah. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala da kada ya gwada mani su ko a mafarki, amin. Insha Allahu ta'ala akwai tambayoyi waɗanda aka aiko mana, waɗanda mutane suka aiko ta hanyar rubutu, wasu sun aiko ta hanyar voice note. To abin da nake faɗi shine, daga yanzu idan wani zai aiko da tambaya, abu na farko ka rubuta daga ƙasar ka kaza. Misali, idan kana zaune a wata ƙasa, misali kana zaune a Ghana, sai ka ce daga Ghana, sunana wane, ko daga wane, daga wane ne daga Ghana. In baka buƙatar a san sunanka kwata-kwata, sai ka faɗi sunan ƙasar, ka ce daga ƙasa kaza, sai ka faɗi tambayar ka. Domin muna so idan za a karanta tambaya a san wanda ya tambayar. In ba a san sunanka ba, to ya zama na cewa an san daga wace ƙasa ka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya amfanar da mu.